Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Har ila yau, kamar kullum, muna cikin littafin nan mai suna 'Yar Jami'a, wallafar Limat Pinky. Idan ba ku shagala ba, mun tsaya inda Fina ta samu damar fara shiga aji a yayin da kallo duka ya dawo kanta a cikin jami'ar su. Can kuma ɓangaren su Ma'u sun samu sa'ar ƙara biye masu lantana yayin da suka bi su har kango mai nisa wanda ba su taɓa zuwa gurin ba. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya da irin alkawarin da Kausar ta ɗauka na cimma burinta a manufarta na mallakar Kamal. Masu mu, ku biyo mu don jin yadda za ta kasance a yau. Kamo Ma'u ɗaya ya yi, ɗayan kuma ya ja Maryam zama ya kan bulan da ke wajen ya ɗora ta akan cinyar shi yayin da a hankali yake shafa jikinta har hannunsa ya kai ga taɓa bambam ɗinta. Zaro ido Ma'u ta yi tare da ƙoƙarin zare jikinta daga cinyarsa. Magana ya fara, "Haba 'yan mata, ki tsaya mana mu sha daɗin mu, ba ki ga ƙawayenki ba sun huta da talla, ke ma idan kin so daga yau ba ruwanki da wata talla." Ya ƙarasa maganar yana ƙoƙarin tura hannunsa cikin rigarta. Rauro da ido ta yi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ba irin su Suwaiba ba ce ko Maryam." Ta ƙarasa maganar tana kallon wurin da Maryam take riƙe a hannun ɗayan mutumin. Da sauri ita ma Maryam ta fara girgiza kai alamar haka ne. Dariya kawai suka yi suka ci gaba da sarrafa su. Tuni Maryam ta fara karɓar caji don ta fara yi masa abin da yake mata, har wani limshe idanu take yi. Ta ɓangaren Ma'u kuwa abin da bambanci saboda gaba ɗaya ta ƙi amincewa ko kawar amsar kanta take yi. Duk da ta kasa hakan, waigawa ta yi wajen Maryam, ganin har ya cire wa Maryam riga ya sa hankalin Ma'u sake tashi. Sunkuyawa ta yi ta sakar masa wani zazzafan ciwo, da sauri ya saki hannun ta a ɗeba takalminta ta ruga da gudu. Sai da ta ga ta fita sannan hankalinta ya kwanta. Ɗaukan kayanta Allah ya taimake ta tana fita ta saida ta yi gida, jikinta na matuƙar rawa. Maryam kuwa tuni an sa ƙwallo a ragaya, duk sun wujigata, da ƙyar take takawa sai da suka sai mata nama da lemu. Sannan suka bata kuɗi suka mata juye, sai yamma sannan ta nufi gida. Yau tun da suka je makaranta Fauza take faman cin magani saboda kar ma Khadija ta ce za su tafi tare don za ta wuce wajen Affan ne. Ana tashi Khadija ta nufo da tana murmushi, "Fauza, ki sauri ki zo mu tafi mana, kin ga yau akwai Islamiyya fa." Wani kallon banza Fauza ta bi ta da shi tare da sakin tsaki ta ce, "Kin ga malama, bana son saka ido, dama dole sai da ni zaki tafi ne ko yaya? Ki fita harkata, tafiyar ki daban tawa daban, aikin banza kawai." Murmushi kawai Khadija ta yi ta ce, "Allah ya baki haƙuri, sai kin taho." Ta wuce ta barta a nan, ko kallonta Fauza bata yi ba, ta ci gaba da tsayawa a wajen tana jiran lift. Duk motar da ta zo sai kawai ta kau da kai saboda bata ga wadda ta mata ba. Kaf ciki ta daɗe kafin wata haɗaɗɗiyar mota ta faka a wajenta. Sosai motar ta ja hankalinta, ba ma ita kaɗai ba, motar baƙa ce, gilas ɗinta duk masu duhu ne sosai. Buɗe motar ya yi tare da fitowa, wani haɗaɗɗen gaye ne ya fito kai tsaye kuma wajenta ya taho. "Assalamu alaikum kyakkyawar halitta." Ƙasa-ƙasa ta amsa sallamar kuma ya lura da hakan. Bai damu da shariyarta ba, ya saki wani shu'umin murmushi ya ce, "Idan babu damuwa in sauke ki, bai kamata kyakkyawar mace kamar ki ba ta dinga zama a nan ba." Ɗan basarwa ta yi ta juyar da kanta gefe, da ƙyar ya samu ya shawo kanta ta shiga. Wai sassanyen ƙamshi ne ya bugi hancinta sai da ta yi atishawa, da sauri ya miƙo mata hankacif. Share fuskarta ta yi da hancinta, tun daga nan bata sake sanin inda kanta yake ba. Murmushin mugunta ya saki tare da jan motar da gudu ya ɗauki wata hanyar daban. Turƙa shi. Video call ɗinta take yi hankalinta kwance, sam bata lura da mazan da suka sako mata ido ba suna hira, yana shirin sa daidai da wanka yana yin waya na aje daidai da wurin da za ta hango shi bayan ya fito wanka sai ya fara shiri saboda yana ƙoƙarin yin latti. A ofis sallama suka yi kamin ta ajiye wayar. Bata wani daɗe da ajiye wayar ba bayan ta saka ta a silent malamin ya shigo suka fara lecture. Sai wurin 12 kamin suka fito, duk ta gaji ga wata irin yunwa da take ji. Kai tsaye wurin cin abincin makarantar ta nufa, bata zauna ba sai da ta yi magana da masu kula da wurin akan abin da za ta ci kamin ta nufi wurin da aka tanada domin zama.
Nan zaune tana danna waya har aka kawo mata abin da ta buƙata. Wani haɗaɗɗen mota ne ya yi fakin a bakin inda take. Kyakkyawan saurayi ne ya fito cikin shigar ƙananan kaya. Kana ganin shi kaga cikakken wizi. Kai tsaye wajen ta ya nufa. Idanun mutanen wajen ya koma kansu, kujerar da ke gefen nata ya ja, kasancewar kujeru uku ne akan teburin da ta zauna. Duk da ta ji zaman mutum a gefenta, amma bata ko kalli inda yake ba, danna wayarta kawai take, duk da kuwa ta san an kawo mata abin da za ta ci. "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya wannan kyakkyawar halitta," ya faɗi hakan yana mai sakar mata murmushi. Ko kallon shi bata yi ba, ta ci gaba da abin da take, don zuwa yanzu danna wayar kawai take yi ba tare da nutsuwa ba, da duk a takure take. Muskutawa ya ce, "Sunana Jafar Suleiman, amma an fi sani na da Jeboy. Muna tare da abokaina, na ga wucewarki, da alama ke baƙuwa ce, ko zan so sanin sunan malamar?" Wani dogon tsaki ta ja tare da figar jakarta, ta tafi cikin sauri ta nufi hostel ɗinsu. Jeboy shafa kyakkyawan sajensa ya yi, ya tashi ya tafi, ba haka ya so ba, ya so jin koda sunanta ne. Tana shiga ta fara cire kayanta saboda bata samu kowa a cikin ɗakin ba. Towel ta ɗaura, ta saka hijab, ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, tana fitowa ta shafa wa jikinta mai. Ta saka kaya. Wata iriyar yunwa ce ke kwakularta, don haka ruwan tea ta haɗa mai zafi ta sha, ko gama sha ma bata yi ba Kausar ta shigo. Zubewa ta yi akan katifarta tana faɗin wash, har abin ya so bawa Finat dariya, don Kausar akwai ragwantaka. Kallonta ta yi tare da cewa, "Sannu da zuwa." "Yawwa, sanninki ‘yan mata, tun da ɗazu nake neman ki, na je department ɗinku ba kya nan. Gashi ke baƙuwa ce, bare na tambaya, haka na yi ta garari neman ki, shi yasa duk na gaji." Kausar ta faɗi hakan tana mai yatsuna fuska. Fuskar tausayi Finat ta yi tare da cewa, "Allah sarki ƙawata, wallahi yunwa ce ta koro ni, shi yasa na yi saurin dawowa." Suna cikin firar Mari ta dawo, nan suka ci gaba da firar cikin kwanciyar hankali, tamkar babu wani ƙulle-ƙulle a tsakaninsu. Washe haƙora Kausar ta yi ta duki Maryam a ɗuwawu ta ce, "Yau ƙawata na yi babban kamu fa." Saurin tashi zaune Mary ta yi ta ce, "Haba don Allah, da gaske ƙawata?" "Allah kuwa, ba wasa ba, wani alhaji ne na haɗu da shi, da ganinsa ka san kuɗi sun zauna. Daga haɗuwar mu yau kawai har ya yi min transfer ɗin 50K a cikin account ɗina, wai na riƙa saka kati, ki ji fa." Dariya Mary ta bushe da shi da ita ta ce, "Shi yasa nake son ki ƙawata, kina gara gayu wallahi. An jima ki janyo mana shi mu je wata supermarket da na ga an buɗe mai suna Zamzam, da ganinta akwai kaya. Wallahi mu yagi abin da za mu yaga, dama na daɗe ban ci daɗi ba." Dariya Fina ta yi ta ce, "Kai Mary, baki da wasa kawai, daga haɗuwa da mutum yau kawai har za ta wani cewa ya zo su fita, gaskiya hakan ba daidai ba ne, dama a ce sun ɗan daɗe a tare ne." Dariya dukansu suka saka. Kausar ta ce, "Ke dai Finat, idan za ki je to ki shirya, idan kuma ba za ki je ba to ki gaya mana me kike so mu sayo miki idan mun je." Karkaɗa kai Fina ta yi ta ce, "A'a, ni kan bana son komi, ko da kuwa ina so sai dai na je da kaina na saya abuna, saboda mijina yana bani komi." "To idan muka sayo miki muka baki kada ki ci," in ji cewar Kausar da ta ɗau zafi. Murmushi Finat ta yi ta ce, "Haba ƙawata, daga maganar har kin ɗau zafi, to Allah ya baki haƙuri, kin ji wasa nake yi, sai kun sawo zan ci." Murmushi ta ce, "Yauwa ko kefa, amma muna tare sai ki riƙa tsamura kanki a gefe." Tana wannan maganar tana ƙoƙarin cire kayan jikinta, ba ko kunya, ganin da gaske ko cire kayan za ta yi. Ta ɗaura zani ya sa Finat saurin juyar da kanta gefe, wata irin kunya ce ta ji ta kama ta. Murmushi Mary ta yi ta ce, "Au, me kike juyar da kai Fina? In dai wannan ce ba kunyar ki za ta ji ba, gwara ma ki daina wannan kunyar da ya fi miki kawai." Cire komi Kausar ta yi. Ya saura daga pants sai bra kawai, ta ɗaura towel ɗinta ta faɗa toilet, ko kallon su bata yi ba. Mary kuwa bata damu ba saboda ba yau ta saba ganin hakan ba. Da bata yi ‘yan uwa yanzu ba har ma ta koya ita ma haka. A gefen su Ma'u kuwa a guje ta nufi gida, zuciyarta tamkar za ta ɓalle. A ƙofar gidansu ta kakare tana so ta daidaita nutsuwarta kar Inna ta gano ta, sai da ta rage hakin sannan ta shige gidan. Sadaf sadaf ta dinga yi saboda kar Inna ta ganta. Wuf ta shige ɗakinta tana sakin ajiyar zuciya, alamar mutum ta ji a bayanta. A tsorace ta juya, ganin Inna ce ya sa hankalinta ya kwanta. Tun shigowarta Inna ta ga wucewarta, amma ganin kamar ba ta da gaskiya ya sa ta biyo ta ɗakin. "Ina robobin tallar? In ce dai ba zubar min kika yi ba kika fasa min robobi kika gudo?"
Fiki-fiki Ma'u ta yi don ita ta manta da wani maganar robobi. Cikin rawar murya da rashin gaskiya Ma'u ta ce, "Inna, wani ne ya saya, shine ya ce na sayar mai har da robobin saboda almajiran wajen wasu ba su da robobi. Da kika ga na shigo da gudu kuma faɗa muka yi da Ladiyo saboda na yi ciniki na bar su, shine na gudo bayan na zubo abincinsu ƙasa." Zaro idanu Inna ta yi za ta fara faɗa, da sauri Ma'u ta miƙa mata kuɗin. Ganin yawan kuɗin ya sa Inna washe baki, da sauri ta soke kuɗin saboda kar wani ya shigo ya gani, ta juya ta fita. Dariya Ma'u ta yi ta ce, "Su Hajiya Inna mai idon cin kuɗi." Maryam har ta yi nisa da tafiya ta ji ana mata magana, tsayawa ta yi. Wanda ya mata fyaɗen ne gefe ya ja ta tare da ciro wasu magani ya bata ta sha, sannan ya ce, "Idan kin je gida kar ki gaya wa kowa, kin ji? Ki samu ruwan zafi ki shiga ciki ki gasa jikinki, sai ki kwanta ki huta." Nan ya yi mata bayani duk abin da ya kamata ta yanda ba za a gane ba. Nan ya miƙa mata kuɗi da ƙunshin nama ya ce ta tafi. Cikin sa'a lokacin da ta je gida innarta ba ta nan, shi yasa ta ji daɗin ganin tukunya a kan wuta, yasa ta duba. Cikin sa'a kuwa ta sami ruwan zafi ta kwashe ta zuba wani, har ta gama komi ba wanda ya zo. Don haka ta je ta kwanta sosai, ƙasanta yake mata zafi, ga wani irin ciwo da kan boobs ɗinta yake yi saboda ya sha tsotsa a hannun Gardi, abu ga wanda bai saba ba. Tana cikin wannan raɗaɗin ciwo ne bacci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Ɗaura ƙafarta ta ɗaya ya yi a kan gefen gado, ya dawo ya ja ɗaya ita ma ya ɗaure. Fauza kuwa tana ganin hakan ta shiga rera kuka tana roƙonsa, ba magiyar da bata yi masa ba akan ya yi haƙuri ya ƙyale ta, amma ko rahama babu a idanunsa, ko kallonta bai yi ba. A hakan ya hau gado ya biya buƙatar shi da ita. Duk da wahalar da ya bata bai hana ta jin daɗi ba, da yake dama can shaiɗaniya ce. Ganin ya sauka daga kanta ne ya sa ta yi ajiyar zuciya, a tunaninta ya gama. Buɗe durowar gefen gadon ta ga yayi ya ciro wata irin ƙatuwar. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autosia YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya, sannan kuma mu ji menene wannan gayan ya ciro domin cutar da Fauza. Kuma yau kun ji ƙarshen dai Fauza 'yar wanka, halin da ta shiga, shin za ta kuɓuta ko kuwa? An ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi ƙarshen ta tashar wulaƙanci zai sauka. A ɓangaren Fina kuwa kuna jin yadda take kayawa da abokanan nata a makaranta. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da samun shirye-shiryenmu. Muna godiya sosai da kasancewa tare da ku.